G-Fresh ya raba wa masoyansa hankali a kan aure. Fitaccen ɗan TikTok a arewacin Najeriya, wanda kusan duk mai ta'ammali da kafar sadarwa ta TikTok zai wahala a ce bai san shi ba, wato Abubakar Ibrahim wanda ake wa laƙabi da G-Fresh, ya raba wa masoyansa hankali ya kiɗima su a kan batun mutuwar sabon aurensa da ya yi da wata 'yar jihar Gombe, wato Maryam Mimi. G-Fresh dai ɗan TikTok ne wanda mutane da yawa ke kallonsa a matsayin wanda bai san darajar aure ba, mai wulaƙanta aure, wanda ya mayar da aure kamar sanya riga da kuma cire riga a jikinsa. Wato dai yanzun nan za a ji ya yi aure, yanzun nan kuma za a ji sun yi uwar watsi da shi da wadda ya auren, kowa ya kama gabansa. Da farko dai G-Fresh ya auri wata baiwar Allah mai suna Ummul Khairi, 'yar asalin jihar Katsina, wadda ta haifa masa ɗa namiji guda ɗaya. Daga nan kuma suka yi uwar watsi shi da ita, kowa ya kama gabansa. Daga bisani kuma bayan dogon lokaci ya sake auren wata baiwar Allah mai suna Maryam, wadda ita ko tarewa bai yi da ita ba, auren ya tarwatse. Dukkan waɗannan mata guda biyu da G-Fresh ya aura a farko, gaba ɗayansu ba 'yan TikTok ba ne, hasali ma ba sa ta'ammali da kafafen sadarwa na zamani. Bayan nan kuma maganar auren G-Fresh ba ta tsaya ko'ina ba sai a kan fitacciyar 'yar TikTok wato Sadiya Haruna. Daga kan Sadiya Haruna ne mutane da yawa suka fara sanin batun auren G-Fresh, saboda ita ma sananniya ce, ta shahara a shafin TikTok kamar yadda shi ma ya shahara. To kamar dai yadda aka sani, shi ma auren G-Fresh da Sadiya Haruna ko sati ɗaya tallin tal bai yi ba ya tarwatse, kowa ya kama gabansa. Wanda auren bai mutu ba sai da aka ɗauki dogon lokaci ana ta gwabzawa a kotu, wanda Sadiyan ta buƙaci ya sake ta, shi kuma ya tsalle ya dire ya ce allamfur ba zai sake ta ba. Daga ƙarshe dai ya sake ta, aure ya ƙare. Bayan rabuwarsa da Sadiya Haruna, ana nan ana nan, G-Fresh ya sake auro wata 'yar jihar Adamawa, Yola, mai suna Maryam, wadda da kanshi ya sa mata suna yake mata laƙabi da Maryam Nicki Minaj, wanda kamar yadda aka sani ita ma tuni ta riga ta kama gabanta, shi ma ya kama gabansa, wato aurensu ya mutu tuntuni. Ana nan ana nan, G-Fresh ya sake dubawa ya dubo, ya ga kuma yanzu a wannan karan wace ce wadda zai sake aura. Kwatsam sai ya sake auro wata wadda ita ma sunanta Maryam, ita kuma 'yar asalin jihar Gombe, wadda ake kira Maryam Mimi, inda mutane suka yi ta faɗin abin da suka saba faɗa tun a baya, cewa shi ma wannan auren ba inda zai je. Ai kuwa ana tsaka da wannan magana, sai G-Fresh ya fitar da wannan sanarwa akan sabon auren da ya yi na 'yar jihar Gombe, wato Maryam Mimi.
Saura kaɗan, saura kaɗan ya sake ki, in ji wani ɗan comment section. To yanzu ma ta yi yaji ai. Yanzu ma ta yi yaji, yau da sassafe ta yi yaji, ta tafi Gombe. Yawwa, ba zai yiwu ba a ce mace ta zo ta tsaya tana nuna mana wani kishi kishi, wish ba za ki iya adding ɗin value ɗin ₦5 a rayuwata ba. Ki zo kina nuna mana wani kishi kishi. Yanzu ma ta yi yaji, kwantar da hankalinku. Ku kwantar da hankalinku 'yan comment section, yawwa. Yanzu ma ta yi yaji. Maza kuma da yawa da mata suke mai da mu matattakala, suna sun taka, sannan kuma su ce duk duniya babu tsinanne irin mu. Yawwa, so ku ba a hankali. Yawwa, yanzu mata yi yaji yau da sassafen nan. Yawwa, na shiga kicin na dafa abin da raina yake so. Eh mana, na ci, na ƙoshi, na buɗe fridge na sha abin da nake so. Eh mana, kuma ni in mace ne guda ɗaya, ku kun fi ni sanin wacce nake so. 'Yan comment section, ku kun san wacce in mace ne wacce nake so, kuma take mutuwar so na ita ma. Amma ita so ɗin da take nuna mini ta ƙarƙashin ƙasa ta fi nuna shi. Kuma ita ɗin, ita ɗin ita ce ɗin. Yawwa, ita ɗin ita ce ɗin. Ku yi tagging ɗin sunanta. Ku yi tagging ɗin sunan wacce nake so. Ku kun san wacce nake so ai. A to, sunanta yana farawa da S da D. Hayya hayya. Ta yi yaji, ma ba mace ba ta ƙara ma value ɗin ko 5 naira ba ta tsaya tana kishi.
Tun dama ku sun ɗauka suna da wayo ne. Kin gane me suka yi ne? Da ya saki Maryam, baya so mai da Sadiya Haruna da sauri, saboda ka a yi suspecting Ai Sadiya Haruna ne ta kashe mata aure. Kan hankalin mutane su je su ma Sadiya Haruna cak, sai suka ɗauka kamar suna da wayo, sai ya aure wannan. Yanzu wannan ɗin kin ga an kuntata mata ita ma, yanzu har ta yaji washe haka auren nan da washe aka yi yaji. Yanzu ya ce matan shi guda ɗaya ne wanda sunanta ta fara daga S da menene, Sadiya Haruna. Ya ce uwa so zai wanda take son shi tsakani da Allah kenan, wanda take son shi tsakani da Allah. Ina take son ka tsakani da Allah? So ka gane Jifa, baka da wayo. Magana wanda ba za ta iya mai da naira ba, ta iya ƙara maka wanda ta yi Maryam da ta yi maka ma da ta ƙara maka a rayuwanka, wanda ta tsaya maka, ta tallafa maka, ta tsaya ba ta damu da duk abin da mutane za su faɗa ba. Ta ƙi biyayyan auren, don ce ta yi biyayya auren ko? Eh, ta yi biyayya kenan. So duk ta faranta maka ranka, ta maka komai da kake so. Ba abin da baka mai da ita a midiya ba. Ko wata budurwan ba za ta yi abin da Maryam take yi a midiya ba. Budurwa ba za ta yi ba. Amma duk me ta maka, duk abin da mata take ma namiji biyayya, ta yi maka, ta tallafa maka, ta sa ka ka zama abin da ka zama yau. Me ka saka mata da shi? Baka sake ta ba? So mean that matan ma yana auren su da business ne fa. Ga wannan ma ya ce tunda ba za ta iya mai da ba ta taimake kariyan shi ba, ba ta mai da 10 zuwa 20 ba. Kuma ta ce za ta zo tana kishi, za ta juya shi. To in kika bi wancan, ita ma ta fara kishi, shaƙo shi da Sadiya Haruna yayi yawa.
To an dai samu wani bawan Allah wanda ya fito ya bawa G-Fresh shawara akan abin da ya kamata ya yi. Sai dai mutane suna ganin cewa shawarar da wannan bawan Allah ya bawa G-Fresh ta yi kama sak da irin shawarar shaiɗan, tunda mutumin cewa G-Fresh ya yi kawai daga yanzu kar ya sake yin aure. Duk lokacin da ya buƙaci mace kawai ya san wanda zai kirawo ya yi abin da ya ga dama da ita. Duk Hollywood da yake so ya yi, duk sha'anin da yake so ya yi, amma dai kar ya sake yin aure. In ji shawarar wannan bawan Allah, wadda wasu ke cewa ta yi kama da shawarar shaiɗan. Har ma ana tunanin anya ko ba shaiɗan ne ya fito a siffar wannan mutumin ya ba wa G-Fresh wannan shawara ba. Bari dai ku ji abin da ya ce a shawarar tasa.
G-Fresh, ga shawara. G-Fresh, ga shawara. G-Fresh, so nawa ka ji na kira sunanka? Ga shawara. Idan har Allah ya sa wannan matan da ka aure ta na ƙarshe ne 'yar Gombe nan, Allah ya kawo lokacin rabuwan ku, kun rabu. Kar ka sake aure. Kar ka sake aure, G-Fresh, ka yi zaman ka a rayuwarka a haka yadda kake. Lokacin da ka tashi dukan umaranka, ka san wanda zaka ta jawo ka zo ka daki umarinka. Hankalinka a kwance, babu wata 'yar iskan da za ta zo tana ce maka kaza, tana ce maka kaza, ko kuma kana yin abin da bai kwanta mata a rai tana maka complain bayan ta riga ta san halinka. G-Fresh, kar ka sake aure. Wallahi kar ka sake aure. Wannan shawara ce kyauta, kuma masoyinka shi kaɗai zai baka wannan shawara. Because idan har ka ci gaba da yin aure, na rantse maka da Allah, bakin ciki da sharri 'yan social media wallahi wallahi ba zai rabu da kai ba. Kar ka sake yin aure. Sai ka buga gwagwatsolanka, ka buga barakinka, ka buga kwaltanka, ka buga akwasanka, ka daki umarinka yadda ranka ke so. Ka daki
'Yan comment section da kuka faɗa, wannan shawarar da ya bayar in ta yi to haka za a yi. Kawai haka za a yi.
To kamar dai yadda aka sani, 'yan TikTok suna iya yin komai domin neman followers wato mabiya da kuma neman views wato makallata. Domin ko da a baya ma lokacin da G-Fresh ya auri Maryam Nicki Minaj 'yar jihar Adamawa Yola, sai da suka taɓa shirya wani abu shi da ita, inda ya fito ya faɗa wa mutane cewa Maryam Nicki Minaj ta yi yaji ta bar gidansa. Wanda wannan magana tashi a lokacin ta samu makallata masu tarin yawa, aka yi ta magana a kai, lamarin da ya ƙara haɓaka shafin G-Fresh ɗin na TikTok. To a wannan karin ma dai irin abin da yake nan akan wannan sabon auren nashi da Maryam Mimi 'yar jihar Gombe. Ya yi duk waccan maganar ne a baya cewa sabon matar tashi ta yi yaji domin ya ji hankalin mutane, ya samu tarin makallata da kuma tarin mabiya, wanda kuma tabbas ya samu tarin makallatan da kuma tarin mabiyan akan waccan magana da ya yi.
Masu haushi, kun gama haushin ne ko kuma mu bar ku ku ci gaba da haushin? Wow, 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 wow. Da siga dai tana nan, eh, Binta Siga na nan.
Hannuna ya dawo baki a jikin hannunki? To Binta Siga dai tana nan, ko gate bata fita ba. Dama na ce in auna wasu kannuka, kuma na ji haushinsu. Na ji haushinku, kuma alaba da lada, kuma a haka za ku ƙare tsinannu. Da haka ko gate bata taka ba. Yauwa, ko gate ɗin waje bata taka ba. Wannan zaman aure ne ya kawo ta. Binta Siga Mangwaro. Zaman aure ne ya kawo ta, ba neman ɗaukaka ba. Ba neman ɗaukaka ba, ba neman wannan bidiyon. Ina sane ne wannan bidiyon.